Bayan kiran juma'a in sallar magariba za a gabatar da nasiha a kawo da mu gaba ɗaya. Ana ci gaba da wannan karatun wannan littafi mai albarka, shine Ahkamu Talaqi Nikahi wal Idda. Insha Allah yau ma za mu ci gaba da karatun. Allah subhanahu wataala mai girma da hauka ya ba mu dama kamar yadda ya saba ba mu tare da luɗufin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu abin da ya saba ba mu, shine dukkanin haɗin kai da taimakon shi, alhamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yau 17 ga watan 10, haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2025. Na za mu ci gaba da karatu insha Allah akan magana a ɗalaƙu. Nan za mu shiga yana magana ɗalaƙu bil kulfi. An san dai ful'i wanda Hausa suka yi sani da wasu na ce mishi kuɗin fansa, amma dai kamar yadda wasu wurare suka ɗauke shi, to gaskiya ba haka yake ba. A shi matsala ce wata take faruwa tsakanin mata da miji. To in ta faɗu shahi na 11, shahi na 11, shahi na 11, tsakanin mata da miji, to shine sai in ta ba da ta nuna cewa tana buƙatar ya sake ta, to shine sai miji ya ce ƙila ba zai saki ba sai an biya shi, ma'ana abin da zai je ya auro ta. A shari'a ta ba da dama a yi haka, amma abin da ake yanzu a ƙasashenmu na wasu wurare to ya sa'a ma shari'a. Mutum ne kawai ya ji ƙila shi ne laihinsa ne, ba laihin mata ba ne. Ƙila ma ya aihu da mace, aihuwa ɗaya ko biyu, wasu sai ka ji ya ce aje sai ma'ana a samu matsala tsakanin shi da ita, to ya ce kuma shi ba zai sake ta ba sai an biya shi abin da ya kashe. Na san da dama za ka samu wasu wurare ana yin haka. To wannan kuskure ne. Shi abin da ake karɓa kuɗi irin wannan, mutum ne tsakanin shi da matar shi, sai ya kasance cutar tana fitowa ɓarayin ita matar, ma'ana shi ne ake zalunta. To tun ana zalunta shi, ba shi yake zalunci ba. In shi yake zalunci kan, ai kaga dole ne a nemi mararraba. A'a, shi ake zalunta, yana son ta, amma akwai abubuwan da suka shahi zalunta shi kamar cutarwa ƙila, ko kamar da muka bayani kwanan baya, ƙila ita ma'aikaciyar gwamnati ce, ko kuma ta samu aiki daga baya, wanda shi ba zai iya haƙuri a ce matar shi za ta ci gaba da tana zuwa ko local government ko kuma state ko federal, kila a abin da shahi siyasa, ko kuma kila wasu abubuwa da yawa wanda suke kama da haka. To shi ga shi ba zai iya jira wannan ya cutar da auren shi a matsayin shi na musulmi. To kaga wannan zai iya ce bai aminta ba, ita kuma tana da buƙatar dole sai ta ci gaba da wannan. To irin wannan ana ba shi kuɗi wanda zai je ya yi aure, ba wai kuɗin da aka ba a cewa kuɗin da ya kashe, a kuɗin ful'i. Shi kuma ful'i nan za mu gani dai a wannan babin. Shi kuma ful'i ba wai dole ba ne sai iya abin da mutum ya kashe. Zai iya yiwa a ba mutum abin da ya kashe, zai iya yiwa a ƙara mutum ga abin da ya kashe, zai iya kuma ya kasance ya kasa daga abin da mutum ya kashe. Wannan da ya zo a cikin Suratul Baqara, ya ce fa in hiftun Allah yuqima hududallahi fala junaha alaihi ma hi maktada bi wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Wannan shine ayan da a cikin Suratul Baqara wanda take magana akan ful'i. Idan aka ji tsoro tsakanin mata da miji, waninsu ma'ana ba su iya tsare dokokin Allah, ila ita wannan matar, wal iyazu billahi, ba za ta iya wadatuwa da iya shi mijin ba. To kaga shi ba zai iya yawa a ce da shi da wani suke tarayya auren shi ba, ko wasu abubuwan suke kama da wannan. To ba ma'ana ana jin tsoron a tsaida dokar Allah a wannan. To ya ce fala junaha alaihi ma, tsakaninka da kai da ita babu lahi. Fi maftada fi bi, ma'ana fi maftada bi, ma'ana ta ɗauki abin da za ta bayar ta fanshi kanta, sai ta je ta ci gaba da rayuwarta. Babu lahi ka amsa, wannan ba haramun ba ne. Amma kuma in ka ce baka so kuma ba dole ba, ba wai shari'a ta ce sama sai ka ansa ba. Shine Allah ya ce fatilka hududullahi wa man yata'adda hududallah fa ulaika humuz zalimun. To a nan a wannan ayar da ta shirya wannan magana ful'i a nan, to ta me aka ce, ta ruguza hukuncin da alƙalai suke ɗauka a wasu wurare ko kuma irin a unguwa kaga an samu irin wannan abin da sun sha faɗa, a yi abu a ce a wai sai ya biya abin da aka kashe, ƙila ma ya lisa komai da komai har abin da ya ma wuce hankali. To kaga wannan bai dace ba, tunda ai ba zaman dajiro suka yi ko zaman dajiro suka yi sai dole ya biya.
To wannan shari'a ta sa wannan. Malam yake cewa at-talaqu bil khul'i, saki wanda ake ce ma saki na ful'i, wanda shari'a ta rige ta tanada a yi shi. Ya zo a hadisi, ya zo a Muwaɗɗa Malam, ya zo a sauran littattafai duka gaba ɗaya, ya zo a fiqhu duka dai. Saboda me? Shi aure zama musulunci yana da dama, ya ba kowa dama, in abu ya gagara akwai mafita. Da an ce babu hul'i, to kaga da mutumin da yake cutar da mace, kaga da kenan ba mafita, tunda yana cutar da ita kuma ba zai sake ta ba. Amma tunda shari'a ta ba ta damar cewa da wannan azabtarwa da yake mata, to gara ta biya shi hul'i ya sake ta. Kaga shari'a ta rige ta ba ta dama. To shi kuma daidai wannan lokacin bai isa ya ce wai ba zai karɓi abin da za a bashi ba. Ko dai ya dawo ya riƙa ta da adalci, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Ko dai ya riƙa ta da adalci ko kuma ya sallame ta, dole sai ya ɗauki ɗaya. Amma ba zai ce ba zai yi wannan ba, zai yi wannan ba. To kaga shari'a ta ba musulunci dama, ko kuma in ce shari'a ta ba ma'aurata dama, in wannan ba ai ba, wannan ai. Ma'ana in ba a samu mafita a wannan ba, za a samu mafita a wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Yace menene khul'i malam? Yace wa huwa al-akadhu zawji shay'an fidiyat talaq. Yace ma'ana mutum ya anshi wani abu, shi namiji karɓo wani abu daga matar shi, wanda in ta ba da ta kasance ta fanshi kanta. Kuma shi da ma da ta ba mutum kuɗi, in ta ya rige ansa, ba sai an jira ce ya saki ba, yana tana ansa aure ya rige ya mutu. Amma kada a manta, shi wannan saki ba saki na raja'i ba, ba abu da buƙatar a jira sai ya ce wai saki ɗaya yayi ko biyu ko uku. Duk inda ana ƙididdige saki, to kenan in yayi ɗaya, to kenan akwai sauran igiyoyi uku. Shi yasa ba a ma ambata da ya karɓa, in ya karɓa saki ya rige ya tabbatu. Malamai suka ce wannan kam ɗan har ya rige suka yarjejeniya, ko da ko a waya ne ta tura mai a message a saƙon shi kuɗin shi, ko da ko shi wayan nashi ba caji ko kuma ba network, to ko da line na ƙasa, auren ya rige, tunda ba za a iya dawowa da wannan text ɗin ba kai tsaye, to auren ya rige ya mutu, ko ya gani, tunda dai an rige an yarjejeniya. Mala yake cewa lidalaqin zawjatihi, wanda ma'ana amma wannan mijin har yanzu wani ba zai karɓan wani ful'i ba sai tare da amincewar shi. Yanzu mutum na wani gari, to wani zai iya karɓar, zai iya wakiltar da wani yanzu an san mai abu kaza gurin matar shi, ya sallame ta in sun rige sun yarda. Amma kawai a mutum na wani gari kawai sai wani tsame ce mai zai karɓi mishi hul'i, ko alƙali ba zai wannan ba sai tare da amincewar shi ko kuma da yarjejeniyar shi. Yake cewa a abin da kuma na shari'a ba za a karɓi abin da yake haramun ba, ba za ta baka kare ba ko ta ba mutum hinzir ko alade shine ko wani abu mai kama da wannan, ba za a anshi wannan ba, sai dai abin da shari'a ta yarda da shi. Min shuri an yakuna bugulum, ya kasance ƙiyayyat min zaujati, daga mace ce kawai. Fa in kana bugulum min zaujin, to in ya kasance daga namiji ne fa, ba san ko an fahimta ba, da namiji da mace, ita ce cutar take fitowa, ma'ana ta ƙayyade ta ce haƙiƙa dama mun ce cutar tana fitowa ɓarayinta. Ma'ana cuta zai yi ta ce ba ta son shi, ai cuta ne. Mutum ya aure mace da kuɗin shi kawai ta waye ta ce ba ta son shi, kaga wannan cuta ne. Ko kuma a ta ɗaukar mutum wani ɗabi'a wanda a da babu a ciki, yaga ba zai iya zama da ita, shi ma wannan yanzu cuta ne. To akan haka shine zai kasance ya karɓi ful'i. Ya ce walaysa lahu an ya'khudha minhu shay'an fidyatan, in amma abun daga ɓarayin shi ne, to babu dama ya ce karɓi kuɗi. Amma in daga ɓarayinta ne, yana dama ya karɓi kuɗin shi ya je aure wanda yake son aura. Ba san ko an fahimta ba. Ko in ma an yasbir alaiha aw yudalliqaha in kafa dararan, in yana da dama ya sake ta kawai a hakumi an shi komai ba, yana da dama kuma ya yi haƙuri daga cutarwa take mishi, babu komai. A kaga nan an ba mutum zaɓi, amma ita da direct, ai shi da ma yana son ta ne, ita ce ta nuna. Don duk in ka ji an ce an karɓi ful'i, to a'a, dama shi ɗayan biyu, ko dai shi talaka ne bai da kuɗin aure irin ta yanzu, ko kuma da ma yana son ta ne, an yi a zauna an bi duk hanyoyin da aka yi ta ƙi yadda, ma'ana ta saba ma dokokin shi, to shikenan kawai sai ya karɓi ful'i ya zai auri wata, babu lahi gare shi. Na'am. Amma ya ce haka za la ta ɗalibu zaujatin, amma ita mace babu dama ta zo kawai ta ce bari in baka hul'i, sai in ya yarda da kanshi, ya yarda akan wasu abubuwa wanda muka rige muka ambata. Amma kawai ta je ta ce wani bari in baka hul'i kawai, a'a, shine in dai har ta nemi ya sauwaƙa mata, Ta hanyar wasu dalilai. Kila wal iyazu billahi mutum ya auri mace, an yi shekaru ba a samu karuwa ba, da ita kuma tana son aihuwa. Shin da kaga shi ya dama je auri wata, kila ya auri wata ta ɗaya, ta biyu, duka sun samu karuwa, amma ita bata samu ko ɗaya ba. Kaga tana da damar ta ce to wane gaskiya tana dai an yi duk abin da ake yi, to kuma da ƴan uwa da komai an zauna haka, to tana da damar ta ce sauƙa mata don min ta je gaba ko da za ta samu aihuwa misali. To ko kuma shine baya aihuwa, ita kila ma ita tana aihuwa, to amma ba za a, ko kuma an yi auren gaba da shi da miji da shi da ita duka auren farko ne, duk ba wanda ya aihu. To amma tana tunanin kila ko an yi gwaji an iskan mallar shine yake da wannan matsalar, to tana dama ta nemi dama ta je gaba. To sai ce a'a, shi sai an biya shi. To nan babu komai, za a iya a karɓi abin da ake karɓa a gurinta domin ta ci gaba ta je ta yi aure. In kuma ya sallama mata, ya ce yana dama ya riƙa ta haka, yana dama ya riƙa ta, kuma ya dama ya ce a'a, sai an bashi, babu komai. Haka shari'a ta rige ta tabbatar ma wannan. Mala ya ce hatta ta kaga Allah ya kima hududullah, saboda jin tsoron kada shi yana da matsala ne na rayuwa, matsalar da abin da shi tsakanin mata da miji, ta tabbatar shi ba zai iya biyan buƙatar ta a matsayin ta ya mace ba. To kaga tana gudun ta tsallake Allah ya kima hududullahi. Wannan an ba ta samu dama ta bashi hul'i ta je gaba saboda gudun kada ta tsallake shari'a Allah al'um. Na'am. Yace malaka ce fi nau'iha ko akan fi nafsiha, akan ta nau'iha da matsala ne, aw fi huquqi zawjiha, ko kuma akan karan kanta, ko kuma haƙƙin mijinta. A karan kanta ta yaya? To zai iya yiwa shi ɗin kanshi a nan shi ne yake cutar da ita, wadda shina da dama kila mata ɗaya ce ko biyu ko uku, su waɗancan ya rige yana sauke nauyi a tsakanin shi da su da ita da shi da suwa, amma ita ba haka ba ne. Kaga har yanzu cutar a karan kanta ne. To tana damar ta fita domin ta je inda take tunanin cewa za ta samu sauƙi. Malam yake ce mun gama ne ko? Wa min zalika Allah ya ta'adda ko Allah ya ta'ammada zaujin fidiyat. Shi namiji babu dama kuma da gangan kai tsaye ya ce a'a zai rinka cutar da mace. Wannan kan an san ko ba komai ba komai babu cuta tsakanin mata da miji. Kai tsaye tsakanin mutum da mutum an san babu cuta, balantana mata da miji. Dole mutum ya kiyaye. Amma ya kasance aka samu wannan kiyayya ko kuma cuta tsakanin shi da shi da ita, wannan ko da wawu ya ci, ko da bata da irin wannan wayon, to waliyinta kila mareniya ce ko kuma sahuhuwa ce, to waliyinta zai iya tsaya mata a wani abin da yake gudana tsakanin wani da wanci. To a zauna tsakanin shi da tsakanin jama'ar ta ko ɓarayinta, sai a sulhunta, a neme shi gaskiya abubuwa sun yawa, tare da ita ba ta taɓa kai ƙara ba, amma an sani saboda makwatan abokan zaman, saboda ita sahuhuwa ce, mun amince cewa sahuhuwa, to dole ne a nemo mata haƙƙin ta wannan hanyar. To aka bi hanyar duk da aka bi ce a shi ba zai yi ba, to nan kan dole ne kaga ko ba da izininta ba, shi waliyinta ko mahaifinta zai karɓi hul'i, ma'ana a'a zai cilasta a ce a sake ta, sai ya ce a bashi hul'i, kaga sai a bashi abin da ake bashi, shikenan sai ya sake ta ta ci gaba da zaman aurenta. Saboda dai har muna magana cewa ita shari'a ta ba da wannan dama. Yace zaujin izayatul zawjati ko hatta ta kafa minhu wa tukhalida lahu, shine aka ji tsoron cewa wannan zaman shikenan sai a sa abin da ake sawa na shari'a ya ba da ful'i. Shine mun rige mun faɗi cewa wannan ful'in kam malamai masu fiqhu, amma ba a hadisi ba, sun ce mutum ko da dabba take da juna biyu, take da ciki, aka ba mutum, to ma'ana mutum ya ce ya yadda, da wannan dabba za ta yi ɓari, ma'ana kila akuya ce ko sana ko wani abu mai kama da haka, aka bashi aka ce abin da a cikin ciki ka yadda shine huɗu, ya ce ya yadda. To ma'ana da ya ce ya yadda, aure ya riga ya mutu. To ko da wannan dabbar wata ɗaya wata biyu ta je ta aihu, sai a ma'ana abin aka yi ɓari ko kuma abin ya zo mata ce, to shikenan shi ya yi asara, ba ita waccan mace, auren ya riga ya mutu. A kowane suka zarfa suka ce ai ko da hannu ta jinƙe ta sakan mai iska, saboda ai a ciki akwai iska, akwai dai har yanzu akwai wani abu, to shikenan in ya rige karɓa, auren ya rige ya mutu. Amma dai an yi tafiya dai akan cewa abin da ya yarda da shi, sai dai kuma shi ba za a yi wa ba a ba mutum ba tare da amincewa shi. Yanzu kawai ƴan uwan mutum ko ƴan uwan mata ko su tura mutum kuɗi a account, sai ya gani ya ce wai kuɗinka ne, wani hulɗi ne, don haka wancan za ta ci gaba da zama a matsayinta na mai idda. Wannan mutum ya dama ce bai yarda ba shi kan, tunda ai kaga ba a yarjejeniya ba, ana son sai an yarjejeniya, ya yarda ya yarda, tunda ai mace ba ta sakin kanta, miji shi yake da haƙƙin sakin aure, amma ba mace take da haƙƙin sakin kanta ba. Don da an kai haka to abubuwan sai a hankali. Yace In mutum ya rige saki mace wannan, to fala tahillu lahu an ya'khudha minhu shay'an abadan. Haka ne? To in ya rige suka yarjejeniya da shi da mace, ya ansa, aka saki aure. To ko da misali a ce ya aure ta, a lokacin da ya aure ta rubu'in dinari na naira kaza haka, to sai a ce rubu'in dinari kuɗin yanzu ba za su yi mishi aure ba. Muƙaddarta muna yawan magana cewa an san irin shekara 10 ko sha wani abu da suka wuce, rubu'in dinari ba zai wuce kila ƙasa da naira 15,000 ba ko haka. To ana aure a kan naira 15,000 shekara 10 ko 11 ko 15 suka wuce. To amma yanzu kaga kila an ka bai rubu'in dinari 100,000 ma ba za ta yi ba. To sai yanzu ya anshi wannan kuɗin, ya ce ya yadda, ya yadda, sai kuma ya zo auren ya rage mu, sai ya zo wajen aure aka ce ai yanzu wannan kuɗin 15,000 ɗin da ka ansa shekara 10 sha kaza suka wuce, yanzu ba za su maka aure. Sai ce wai sai ya koma wurin ta. A'a, ai ba shi ya ce a bashi ko cewa ya a bashi kuɗin da ya ba da. Inda yanzu da suka ya ce shi ko kuɗin da za su yi mai aure za ta bashi, to in aka yi wannan kam hatta yadda dole sai ta bashi. Kun san alƙali ana cewa a ba da kuɗin auren tankafta ko za a samu a kotu, a kowane za a ajiye waɗanda za su yi mace, a ce yanzu nawa ne, kamar nawa za su aure irin wannan. To sai masu yanke hukunci su yanke hukunci kuɗi kala uku, sai a yanke hukunci hawa na ɗaya, na biyu, na uku. In mai kuɗi ne babban mutum zai iya ɗauka kona na ƙasa ma kawai, in kuma talaka ne zai iya ce to shi wani saman zai ɗauka gaba ɗaya saboda ya samu rara ga abin da yake. To wannan dai duka ba dai shine mahallin shahidi. Mahallin shahidi ne dai ana son dai a yi abu tare da sauwaƙa ma juna, tunda zai iya yiwa a yanzu kuɗin da za su aure ta kila gidansu kwata-kwata ba su da su, kila canjin yanayi, kila a lokacin yan mai kuɗi ce, an yi aure an kashe kuɗi, an narke kuɗi a lokacin. To yanzu kuma duniya ta rige ta canza, mahaifin nan ta komai ya rige ya ƙare. To yanzu irin abin da za su yi shagalin irin ta, to ba lalle ba ne a samu a gidansu. To kaga in aka ce kuma dole sai su za a bayar, to auren ba zai, ma'ana ba zai sake ta ba kenan. Wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Kullum dai ita shari'a tana neman abin da yake mafi sauƙi. An ce a ba da kul'i ne domin kada mace ta ci gaba da takura a ƙarƙashin miji. Mun faɗa ko ɗazu, saboda in babu shi dole za ta ci gaba da zama a ƙarƙashin shi ko tana so ko ba ta so. Amma in a ga kul'i to za ta sallame kanta, in ta sallame kanta shikenan ta yi furi. Malam yake cewa wa sifatu an ta'diyahu shay'an, ko zai iya, za ta iya bashi wani abu. In ta bashi fa yukalli a shiken sai ta yi hintu daga shi. Yanzu babu aure tsakaninta da shi, kuma babu aure har abada bayan dai in ba aure ta yi ta dawo ba, saboda ba saki ne na raja'i ba. Ai saki na raja'i kawo ko ta cika idda zai in wani bai aure zai iya zuwa ya shiga cikin mabiɗa a aura mishi aure. A'a, yanzu aure ne wanda za a yi tare da igiyoyi sababbi akan babu igiya ko guda yanzu. Amma inda yanzu aure ne da za a cewa zai dawo, inda yanzu kamar saki ne ko saki ɗaya ko saki biyu yayi, ai za a iya dawowa a aure. Ko kuma ko da ta aure wani suka yi aure kamar da aka karatu da muka yi satin da gabata, za a ɗaura aure akan igiya nan da ta rage igiya ɗaya ko igiya biyu. Malam yake cewa min nafsihi daga kanshi, summa akuzu bi yadihi, sai an shi wani abu. Ka misali menene? Ka misalin sadaki, ka misalin sadaki, kamar sadaki ne ta ya bata ko nawa ne, au aqalla ko mafi karanci da zai ansa, au akasara ko mafi yawa, duka ba komai min sadaki, yana sadakin ta duk wannan da yayi ba komai, saboda me? Yarda shi ce. Shi dai abin da abba yarda ba shine tsawwala kuɗi mahaukata sun wuce hankali ya ce sai an bashi. To wannan an san kaga akwai cutarwa a ciki. Wal kulhu alqatan ba'inat, shi abin da aka ce ma saki na ful'i, saki ne ba'ini, ba saki ne raja'i ba. Shi ba'ini da guda da uku duk ɗaya ne. Ɗan mutum ya saki mata shi saki ba'ini saki ɗaya, to zaman uku ne, da saki ɗaya da saki uku a ba'i duk guda ɗaya ne. To haka shi kuma na ful'i matsayinsu ɗaya, ma'ana sakin da ba raja'i in ba an yi aure daban ba, shi ake ce ma wannan saki. Ya ce la raja'atan fiha illa ba'dan nikafin jadidin, babu wai kome sai an yi wani aure sabo kamar da shari'a ta tabbata. Fa in raja'aha da zanni, haka ne ko? Idan ya dawo ana tunanin cewa za a ci gaba da zaman aure tsakaninsu, kuma akan haka ba tare da wai kila ko an gaya mu malamai ba, an karanta musu yadda abun yake ba, suka yi auren su kawai da shi da ita, ana tunanin haka ne. To ko da an zo an samu sun yi zaman aure da ita, to za a raba auren. Gashi na malam yake cewa fariqa bainahuma, za a raba auren ko da zo walau ko ba'adal wada'i, ko da ya taka ta. An san mafiya akwai auren da an yi rayuwar aure to ta rige ta kucce ma wancan mutum, za ta ci gaba da zama da wannan. To ko da haka ta faru, Za a raba auren saboda ba aure ba ne. Ba san ko an fahimta ba. Yace malam yake cewa wal mukalafatin ta'taddu bi salasatil qurub, ma'ana wadda aka yi hulɗinta ita zama za ta yi idda da tsarki uku kamar wanda zai saki na aure wanda yake. Amma an sanin akwai bambancin iddan mace ɗiya da idda wadda take boya. In dai wajen idda ne, da idda saki da idda ta hul'i duk ɗaya ne a ma'ana matsayin su ɗaya, yanda yake a matsayin ƴa mace a sakinta, yanda yake a matsayin boya a sakinta, haka kowace tana yi idda a matsayinta, kowacensu tana idda a matsayinta. Ma'ana wannan tsarkin ne guda uku kamar yadda aka sani. Yace wala sukuna, kuma tana da damar ta zama gidan mijinta ta cika idda, amma babu abinci, saboda an san dama ai an ka saki mace za ta zama gidan mijinta ta yi idda kuma a bata abinci, haka ne ko? To wannan abin da ba a yi saboda hul'i ne. Yanzu aure saki ne wanda da ta cika idda, in ta cika idda dole za ta yi gaba. Dama shi wannan zaman kawai dai alƙur'ani ce askini huna min haythu sakantum min wujdikum. To kawai suna amfani da wannan alƙur'ani, wannan ayin na alƙur'ani. Amma in ba haka ba dole dai da an ce an yi hul'i, tun ɗan kotu ne kin daga can gidansu ta yi. To amma za ta zauna gidan mijinta ta zauna, amma kuma zaman ba wai dole ba ne. In iyayen sun ce ba sai aminta ba shikenan, ba shari'a ta ce wai dole. Shi a gurin shi yake dole ba ta wuri ta zauna, amma ita a gurinta tana da mata ce ita tunda ai ta rabu da shi da gidansu gaba ɗaya, ba ma'ana ba ta san komai, za ta iya fita wata, amma kuma baya ba ta abinci. To amma in akwai ciki fa, gashi nan, in akwai ciki dole ne a bata abinci, gair nafaqatin illa an takuna hamilan, sai in ta kasance a ɗauke da ciki, wanda kan dole ba ta abinci har ran da ta aihu. Tunda an san mafi yawa in mace tana da juna biyu ba za ta yi idda ba, maza ba za ta samu tsarki sai nan ta aihu. To zai ci gaba da bata abinci har ran ta aihu, tana nan a gidan shi. In kuma iyayen sun ce ba za su yarda ta zauna a gidan shi ba, to a gidansu zai rinka kai mata kuɗaɗe ko kuma abin hidima har ran da ta gama, har ran ta haihu mishi, amma ta haihu mishi. To kuma da ta aihu sahiyar nan to ta samu tsarki. Yanzu kuma a'a, magana yanzu abincin da zai bata ba abinci ne yake bata a matsayin shi na matar shi ba yanzu, a'a, abinci zai bata ne a matsayin ta sha mai ɗan shi. Nan kuma an samu canji. A da shina bata abinci ne a matsayin hatta aihu. To tunda an san an ka cire wannan yaron aka mai da shi kila da aihuwarsa zai iya mutuwa. To yanzu kuma in ta ga dama za ta ce mai da shi saboda Allah, in ta ga dama kuma za a iya sa kuɗi kuma ya rinka wannan, kuma wannan kuɗin za a sa shi kuma halal ne, shari'a ta rage ta bata dama a anshe wannan saboda hidimomin na yau da kullum. Walau dallaqa qabla al-khul'i talqataini, ma'ana la tahillu lahu, ma'ana mutum da saki mace dama gabanin hul'i auren na ya mutu so biyu, ma'ana ai mata saki ɗaya ko saki biyu, to sai yanzu aka yi hul'i. To yanzu wannan igiyar da shi da ma hul'i yana da balo, da igiya ɗaya da igiya biyu da igiya uku zama guda ya kai musu. Ba a ce a'a ai da ma yanzu matar shi ce dama akwai igiya ɗaya tsakanin su. A'a, yanda in an yi saki, in an yi hul'i tun farko bai rage igiya ko guda ba, haka in an yi saki na biyu ko na ɗaya bai rage igiya ko guda ba. Ma'ana shi dai gaba ɗaya yana sharewa ne gaba ɗaya. Malata illa ba'ada zaujin ko sai in ta aro namiji gairi bayan shi, kuma ya kasance shi wannan mutum aure na haƙiƙa, li'annahu kana bi kulli salasa, shi auren nan shi kulli ya kasance saki ne guda uku tabbatattu wanda ba magana ce a yi komai a cikin su, a yarje a cikin su. Nan malaka ce faɗakarwa, tambihun faɗakarwa, wanda faza kul marid, ma'ana an san sanin akwai sakin aure wanda in mutum na mara lafiya ya saki aure, akwai sakin da ake cewa bata saku ba, akwai sakin da kuma dole sai ta yi gado ko da ya mutu, akwai sakin da kuma ba gado. To haka yanzu shi gashi in mutum yawa matar shi ful'i, wai ful'in ya tabbata duk da cewa bai da lafiya, to ya ce ana zartar da shi, ya rige ya tabbata. Yace idza kafa zawji zawjati, haka ne ko nan muke? Eh, ehem, iza khalafa zawju zawjati, idan aka samu saɓani tsakanin mata da miji fi maradi, a cikin wannan rashin lahiyar nashi makafuhan wanda ake jin tsoro, an tabbatar da zai rasu a ciki, kuma ga aka samu wannan, to shikenan wa qa talaqun, ya zartar da hukuncin kul'i, shikenan saki ya riga ya tabbata. Amma wata risuhu za ta gade shi duk da haka, in ya mutu za ta bashi, za ta shiga cikin magada a bata gado, alama shahuri, bisa ga magana ingantacciya. In mata in ya mutu a wannan rashin lahiyar, ko karatun da ya wuce Da aka faɗa a wannan rashin, amma da zai warke, in ya warke da baya ko wata ɗaya ne sai rashin lafiya sake dawo mishi, to yanzu ko da ya mutu ba za ta gade shi ba. Amma wannan rashin lahiyar, to ko da ta cika idda, yanzu za mu gani gaba, ko da ta cika idda gaba ɗaya, ko da ta yi aure yana nan kwanci bai mutu ba, to da bayan mutu, in ta mutu, in ya mutu za a bata gado. In lokaci ai magana. Walau karajat min iddatin, ko da ko ta yi cikin wannan iddar tashi, aw menene, aw tazawwajat, ko ta yi aure bi gairi wani shi, walau azwajan, ko da ta aure ba ma guda ba biyu ba, gaba ɗaya, inda ta rige a cikin wannan rashin lafiya, in ya rasu za a bata gado. Amma yanzu za mu gani, to ita da ta mutu fa a lokacin ba zai gade ta ba, saboda abin ba hannunta yake ba, ma'ana damar sakin ɓarayin shi yake ba ɓarayin ta yake ba. Wa in mata, in ta mutu, hiya, ita wannan mata, fi marali arshin lashi qabla hu, gabanin shi, wala yarsuwa, ba zai gade ta ba. Shine baya da lafiya, amma yanzu kuma sai ta riga shi mutuwa, to ai ba zai gade ta ba huwa shi. Walau kanat maridatan, da ta kasance marar lafiya, halal kul'i, lokacin da aka yi kul'i, li'annahu, cewa shi huwa allazi asqata ma kana yasqutuhu, shi damar shi ta rige ta faɗi, shi ba zai gade ta ba. Amma inda ita ce da shi ne ya rasu, da za a bata gadon shi. E ilan mala ya ce, ya mala ya ce ku sani, wa yahrimu kul zawjatihi marida, an haranta ma'ana macen da take ba ta da lafiya a yi mata hul'i, shine marilatan. Wannan ana magana da kawo nan ta'un din, ana ne mace, ba shi namiji ba. Maralan ma huwa wanda ga rashin lafiya tabbatar da kamar ba za ta tashi ba, ba a yadda a ce sai an bata hul'i ba. Mutum da ba da lafiya kuma ka ce sai an bashi wani abu, sai an bata wani abu, la'annahu ikrajul waris, saboda kamar ana ganin za a yafi da ta ne a cikin tsarin gado, a bari dai in ta mutu nan shikenan, dama ai shi ya kosa ya rabu da ita, to ga ta cikin rashin lahiya, to sai ya haƙura ba kenan, tunda ba maki mutuwa za ta yi. Me amfanin ansa, tunda dama ai cewa ba zai sake ta ba sai ta biya shi wani abu, to mutuwa za ta yi misali, tunda rashin lahiya ne wanda ake tunanin za ta yi mutu a ciki, to babu dama a ce kuma wannan lokaci ya ce sai ta ba shi hul'i. Ya ce mala ya ce wa in waƙa lazima talaq, idan aka yi haka kuma saki ya riga ya tabbata, ma'ana dai shi saki hul'i da an ansa dai ba wani gyara, ya tabbata. Wanta ha tawarusu bainahuma, nan da shi ita duk ba mai gadon juna. Walau mata ahaduhuma, ko da ɗayansu ya mutu, fil iddati, a cikin wannan iddar da aka yi. Wa radda zawju malal ladzi qalat bihi sagiratan aw menene aw satiratan, ma'ana yarinya ce karama, yar karama kiwa da wata shekara ƙasa da 10 ba, ga ta wawuya kuma. Amma za mu ga wannan ba addiyo sabuti ba ne, nan gaba za mu ga a'a safihiya, amma in ta kasance bazaura ita hukuncin su daban, za mu ga a nan ƙasa za ku gan shi gaba ɗaya. Wannan ƙaramar yarinya ce da shi da ita, ƙaramar yarinya ce, to dole ne ya karɓa za a damu, saboda menene? Ita ba ta san komai ba. Bayan haka har yanzu ita ba ta da zaɓi, dama ana aurar da su ƙarƙashin umarnin iyayensu, ma'ana ko kuma waliyinsu, saboda ita budurwa ba ta da zaɓi, amma bazaura ita tana da zaɓi a wannan aure, a matsalar aure. Yace bila izinin min waliyi, amma ba tare da izinin waliyinta ba, ko kuma ita ce tsakanin shi da ita ya mata wayo, sai ya ce ta bashi hulɗi ya sake ta, sai ta ɗauki abu ta bashi, to za a dawo da shi saboda ƙaramar yarinya ce, sai ƴan waliyinta an zama, saboda menene? Ai sadakin ma ba ita ta karɓa ba, kuma yanke sadakin ta ma ba ita ta yanke ba, saboda me? Ita ƙaramar yarinya ce. Sai dai kuma wajen waliyinta ya a daidaita, ya bashi abin da ya bashi kenan, sai ta zama sakakkiya. Biki lafin safihatin sayyiba, ma'ana in ta kasance baligatin sayyiba, amma in ta kasance mai wayo ce, babban mace ko bazaura, wannan kuma an yi saɓani. Ita kan idan ta ba da ra'ayin kanta aure ya rige ya mutu. Lokaci yayi. Mala yake cewa jaza kul'un bi nafaqatin hamli. Aka ba kul'i ya wajaba kuma a da ɗan ɗa ala annaha tanfiqu an nafsiha, saboda dole ne a ba da ala nafsiha yake ko ala annaha nawa yana da gogewa ne wani wuri. Ita saboda mi ita ba dole ba ne a ce ita za ta rinka ciyar da kanta, tunda tana da mi, tana da ciki. Tunda da a ce ba ta da ciki kamar hukunci na muka zo farko, to dole ne sai a ce da ya sake ta ya bata hulɗi, ta bashi hulɗi, aure ya rige ya mutu. Amma in zama gani ai kuɗin da aka bashi na hulɗi, kila in yayi wasa, in dai kamar can tsohon auren na da, to kandanta a kila ma ta cinye wannan kuɗaɗen. To misa ko tun farko misa ba za a daidaita ba a sulhunta ya sake ta haka kuma ta ci gaba da ce mai da yaron shi. Amma an kai wannan rabuwar kare jini biri jini, to Kila auren dukkan kuɗin hulɗi ba za a wuce bashi 20,000 ba ko 30 ko 50 aka bashi. In dai 50,000 ne, insha Allah in dai cikin nan bakin shi wata ɗaya, to kan dan a hai sai ta canye 100,000 tsakanin sabulun wankanta da kuma ɗan kuɗin zuwa awo da sauran abubuwan da suke kai da kawo. Kaga ashe da an sani tun farko a daidaita ya kasance ya sake ta imsakun bi ma'rufin nan aw tasrihun bi ihsani. In kana biha hamlun, in tana da ciki. Wajaza kul'um min abbin, ciki kul yana tabbatuwa min al'abbi daga uba, an binti daga yashi, amma kuma mai budurwa mujabaratu wadda ya sai tilasta. Amma bazaura, an san in mace ta riga ta aure tana bazaura, to a'a, yanzu hukunci ya tashi daga ubanta matuƙa tana da hankali in ba mahaukaciya bace. Biduni izniha, ko da ko ba da izinin ta wacce wanda yake tilastawa. Amma in bazaura ce kamar muka ambata ba haka ba ne. Walau bi jami'il mahariha, ko da ko gaba ɗaya abin da shahi sadakin da aka bata ne duka gaba ɗaya, babu komai, ko ta sani ko bata sani ba, shikenan sai a yi abu. Wannan magana ful'i ya ƙare a wannan wurin. Sai abin da shahi aure na zihari ko kuma matsalar zihari. Shi ma zai zihari wani abu ne wanda yake faruwa tsakanin mata da miji, kuma ana yin shi tun kan nan ma a aure. Kamar yadda muka ce mutum na sakin mace tun kan nan ma ya aure ta, kuma haka shi ma wannan hukunci na iya hawan kan mutum tun kan nan ma mutum ya aure mace. Shi abin da aka ce masa zihari dai shine wanda ya zo cikin suratul mujadala ko qad sami Allahu qawlati tujadiluka. To akwai lokaci? To shi kenan, wani mu ci gaba da karatun dare. Yace az-ziharu wa hukumuhu, abin da ake ce ma zihari da hukunce hukuncen shi na aure. Wa amma ziharu wa huwa tashbihu ar-rajul zawjatahu bi mu'abbadati at-tahrimi, ka an yaqula li zawjatihi anti alayya ka ummi, la ilaha illallah, aw ba'alan bi ba'alin, ka misali an yaqulu zahariki ka zahari ummi, aw yadaki ka haka ne ko, aw yadaki ka yadi ummi, aw ainiki ka aini ummi, aw yashbihu zawjatahu bi anna min juz'in min ummi. Dukkan abin da ya rige siffata ya kamanta da matar shi, in dai ya shahi mahaifiyar shi, to nan zihari ya faru. Malam yake cewa menene zihari? Shine mutum ma'auri ya tada matar shi kawai ko jin daɗin aure ko shagwaba ko kuma wauta da sauransu ko jahilci, sai ya ce matar shi, shi yanda yake gani, shi yana ganin haƙiƙa ta yi kama da uwar shi, ma'ana amma nan ba uwa ɗaya kaɗai ba, wanda yake ma mu'abbadar taharimi suna sun kai guda huɗu ko kuma guda biyar ko sama da haka, za mu gani nan daga ba, wanda babu aure tsakanin shi da mutum, wanda dai ba aure tsakaninka da ita ko da ku kaɗai ne a duniya, shine yake magana a wannan wurin. Amma akwai wanda an ka zo wani zagaye za ka yi aura, to wannan dai wanda zan ba aure tsakanin mutum da ita har abada, gashi nan ya ce li zawjati anti alayya ka ummi, ya ce kewa shi a matsayinta a gurin shi kamar uwa ce gare. Amma suka yi saɓani, suka ce in ya ce shi yanda matar shi take tausaya mai take jin kanshi, ai kamar uwa da ɗanta, to wasu na ganin a'a, tunda ba haka yake nihi ba, innamal a'malu binniyya. Amma kuma shi a magana aure akwai wanda ba ambata innamal a'malu binniyya, mutum ba zai zo sai ya saki matar ta saki uku ba da ba a tambaye ai bai niyya ba, kaga nan ba a buƙata a tambaye miye niyyar mutum. Amma ce matar shi kamar uwar shi yake ganin ta, ko wajen jin kanshi ko wajen taimakon shi, to wasu na ganin sai dai a tsawatar da shi a ce ba a wannan tashbihi. Aw ba'al bi ba'alin, ko ɗauki wani sashe na jikin mahaifiyar shi sai ya kamanta da jikin matar shi. Kamar an ya ƙuna zahari ke ce wai bayan ta kamar bayan ma, ya ce in ta ba da baya shi yana ganin kamar mahaifiyar shi yake kallon ta, wannan zihari ne. Yace aw kuma ya ce hannunta ko aw ya dake ko ka yadi ummi, ya ce shi yana ganin kamar hannunta kamar hannun mahaifiyar shi yake gani, shi ma zihari ne. Aw ainiki, ko kuma idanuwan ita matar shi, ya ce yana ganin kamar idanuwan mamashi, shi ma zihari ne. Aw ya bi zawjatahu, ko ya auna, ko duk abin da ya auna matar shi ya yi tashbihin matar shi da shi, wani juz'i ne wanda ya shahi uwa, wannan shi ma duk ana kiran shi zihari. Amma a nan mun ji duk an ambaci uwa, shine sai malam ce wa ziharu la taktasu bil lafaz al ummi, shi dai zihari bai keɓantu ba kawai a matsayin uwa kawai, ba wai ana niyya da uwa kawai ake zihari ba, bai keɓanta iya wannan ba kawai. Bal yakunu, haka ne ko, bi tashbihin li zawjatihi bi kulli muharramatin alayhi tahrimu ta'zim. Ma'ana mutum ya kamanta matar shi da duk da take haramun ne ta na har abada. Ma abada menene? Kalbinti, an san babu aure tsakanin ɗa A'a, ɗiya da uba. Kaga nan ya wuce ma uwa kenan, muna magana akan uwa. Ya ce a'a, shi zihari ba wai tsaya ya tsaya sai iya uwa ba kawai. Ka bintin, kamar ɗiya, wal jaddin, kamar uwa uwa, ita ma duk da an san da halin mutum ya aure ma kakashi da koda dai ba haka mutum an san dai ta girme a shekaru, to kaga to ita ma ta shiga a ciki. Wal ukutin, ya aure mamashi matar shi da ƴan uwar shi wadda shaqiqiya ko li abiya ko li ummiya. Kaga shaqiqiya, li abiya, li ummiya, haka an samu ƴan uwa guda uku duka ba ma'ana sai yayi zihari. Wal mi wal amma, ƴan uwar uba ko kanwar uba ko kanwar ko ya uba, li'ammiya ko shaqiqiya ko haka ne, li'abiya, li'ammiya ko shaqiqiya ko li'ummiya, duka inda ƴan uwar uba ce ba ya sai yayi zihari. Wal kala, ya kamanta matar shi da kanwar uwar shi, kanwar uwan nan ko shaqiqiya ce ko li'abiya ko li'ummiya, shi ma haka sai yayi zihari. Haka ne ko? Iza li kulli fi hukumil ummi, dukkanin suna matsayin hukuncin uwa ga mutum, fi tahrimul mu'abbada, wanda au taharimci na har abada. Aw bi ajnabiyatin, ko kuma ya kamanta matar shi da wata ajnabiya wadda ba yanzu ba ta daga cikin uwa, ba ta daga cikin kowanne, amma mace ce kawai ta waje. Sai ya ce mu lalle haƙiƙa yanzu wannan matar tana da uwar shi, ba san ba, amma sai ce matar tana kama da uwar shi ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan wurin. To yanzu shine malaka ce da yayi aure, ana ɗaura aure da shi da ita, sai yayi zihari. Shine malaka yake cewa haka ne, mun kai wurin ko? Haka ne. Yace law qala rajulun, da namiji ya ce bi ajnabiyatin, wata ke ajnabiya ce, anti alayya kamine ne ka zahar ummi, ke bayan ta kamar bayan uwa te. Wa qasda bihi, kuma a lokacin haka sai yayi nufin sai yayi aure daga baya kawai Allah sa suka daura aure shi da ita, an yi ta zawaja ya aure ta. To fa in huqi da ma'ana fa in huqi da nikaha, idan aka daura aure tsakanin shi da ita, to da yanzu da shi da wannan mata, to lazimahu ziharu, sai yayi zihari. In yayi zihari sannan su ci gaba da zama. Amma ba za a samu zihari sai an daura, ana daura aure sai a ce to wannan ma yarinya fa tuntuni ka ce ta yi kama da mahaifiyarka, ko kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suke aka ƙayyade menene ful'i tsakanin afuwan zihari tsakani, to dole yanzu sai an yi ziharin nan. Kuma sai lokaci ya rige yayi da wannan san hatta ya kafira kafara ta zihari, sai yayi kafara ta zihari. Shi kuma kafara zihari shine wanda zai zama azumi ko kuma ciyarwa ko kuma iyauta boya mumina. An ce lokaci ya rige yayi, lokaci ya rige yayi, za mu aje nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda aka yi kuskure kuma Allah shi ya muna ya gafarta muna gaba ɗaya. In akwai tambaya, in babu tambaya malam ya mana addu'a sai mu tashi. To.
Menene matsayin rakiyar ango a musulunci?
To sai dai a al'ada. Ai shi musulunci ba komai ne da ya kayyade ce wai dole sai an yi abin da shi dai kawai in al'ada ce yanzu aka ce an yi aure, abokai saboda jin daɗi ba murna ba ne? Eh, kawai a zai a raka shi a yi ‘yan nasihohi a hito, ai shi kenan kawai abin da ba so dai a yi abin da bai dace ba. Kila ga su ga shi ga matan ga hawayen, a je a yi ta abubuwa irin wannan, yanka wasu abubuwa da wanda zai hake bayyana da sassan jikin mace, ko kuma a ce duk wannan da shi, amma dai kawai dai ai murna ce dai a taƙaice. Ban san ko an fahimta ba. Shi kuma murna dai ai dawa ba a ƙayyade ba. Kar raki mutum zuwa Saudi har ya hau jirgi ko ka tarbo shi, ai wannan ba komai. Ban sani ko akwai wani tambaya. To ba wani tambaya, mana addu'a. Mana addu'a.